Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos.
Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco.
Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah. Dan Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, dan Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace, ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah. Wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a ƙanƙanin lokaci? Dan gyangen Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Alhaji Gafara.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne, kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko kusa. Sauri.
Me zai hana in buɗe maka hotspot?
A'a, ka in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sada Soft, data mafi sauƙi.
Bilal Sada Soft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Kamfanin Bilal Sada Soft ya sha bamban da kowane kamfani na sai da data.
To amma me yasa kamfanin Bilal Sada Soft ta zarce dukkan sauran kamfanonuwan sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sai da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin mu, zaka samu wannan service ɗin kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service ɗin. Wani lokacin zaka sa kuɗi a wani kamfanin, amma kuma sai ka buƙaci a da maka da wannan kuɗin, amma sai ka ga abin yana ta baka wahala. Amma a kamfanin Bilal Sada Soft idan ka sa kuɗi kuma zaka iya cire kuɗinka bayan ka sa in ka buƙaci kai wani hidimar na rayuwa da shi.
Kamfanin Bilal Sada Soft data kaɗai take saidawa?
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana domin farin cikin abokan cinikayyarmu.
Bugu da ƙari, A kamfanin Bilal Sada Soft muna buɗe website na sayar da data da sauran duk wani irin website da kuma application.
Sama da mutane 500,000 suna amfani da datar Bilal Sada Soft. Ko menene sirrin?
Muna da kwastoma sama da 500,000, tabbas ba ƙarya kai ba. Sannan ko da yaushe wasu ma na zuwa. A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft. Haka kuma link na website ɗin Bilal Sada Soft ya kasance www.bilalsadasoft.com. Idan kuka ga wani sauyi ko wani ƙari a bisa haka, ba application ne na Bilal Sada Soft ba.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
Mr. A, bai mamakin kasancewa ka ɗan jarida mai shishigi ba, da ganin idonka za ka aikata, wa kake wa aiki?
Al'umma nake wa aiki.
A labarinka ni azzalumi ne, amma a gurin al'umma da kake wa aiki madugu mutumin kirki ne, mai son taimakon su fiye da kansa. Wannan shine gaskiyar da ka kasa bugawa.
Gaskiyar da suka sani daban da wadda na sani. Gaskiyar da na sani ita ce ainihin Madugu.
Ina mamakin yadda wasu mutane suke hana idonsu bacci, su tabin diddigi har sai sun kama wani mutum da laifi domin kawai su ɓata masa suna. Mai ribarka?
Riba ta shi ne tona asirin wanda suke goye da bayan siyasa da kuma malanta. Kowane aiki suna cutar da al'umma ta ƙarƙashin ƙasa.
Sai dai gaskiyar taka ba za ta taɓa amfanar da kai ba, balantana ta amfani wani, Mr. A.
Za mu kashe Mr. A domin ya tsallake jan layin da bai kamata a ce ya ci gaba da rayuwa ba. Za mu bar Sharfaɗi ya rayu domin ya karɓi hukuncin Mr. A.
Sai yadda kika tsara.
Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Yaya? Ya aka yi ne? Sako garin daga wajen Zubi Asib. Ina jin ka. Bari shigo daga ciki sai mu tattauna. Aiki.
Kina mamaki ko? Wanda aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga sha gaban ki a zaune. This life no balance. Wato ke kina nan kina cin daɗi, kina cin kaza har da masa. Ni kuma ina can gidan yari ina cin gabza. Na baki kuɗi, na baki kariya, na baki duk wata kula da ya kamata baki. Amma duk da haka sai da kika ci amanata.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri kar ka kashe ni.
Wa ya saka ki kika min wannan abun?
Babba ne ya bani aiki. Ke ce idan ban yi ba zai kashe ni ni da mahaifiyata.
Babba?
Eh, wallahi ban sani ba. Daga baya nake sani Madugu yake yi wa aiki. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ki ci abincin ki sannan sai mu ƙarasa magana.
A'a, ni na ƙoshi wallahi.
To kina da zaɓi guda biyu. Ko dai wannan Masar da kazar su shiga cikinki, ko kuma alburushin bindiga ya shiga cikinki, sai ki zaɓi guda ɗaya. Ko ba ki ci ba ne? Yes.
Dan Allah, dan Annabi ka yi min komai ka bani da raina dan Allah tun da na gaya ma gaskiya.
Kar ki damu, kawai abin da nake so shine ki ci abincinki. Abin da kika ci shi zai hukunta ki.
Yawwa, Nadia, na taho da cell guard zai fito da shi. Kai. Babban abin da yake damuna, muna ji muna gani duk tarin hujjojin da muke da shi, amma muna gani za a saki wannan yaran kaskas. Kai.
To, ya muka iya? Ai dole mu bi umarni.
Ba haka ba ne maganar. Duk wata gaskiya da muke da ita ba ta da wani tasiri da za ta yi a wannan lokacin.
Sani Ringim, obey before complain.
Ka san hanyoyin da duk za mu bi, amma fa dole sai mun fara bin umarni.
Ranka ya daɗe, yanzu na kira sunansa a bakin sel ɗin, na duba na duba, sai na shiga na duba shi na ga baya motsi.
Baya motsi?
Yasa.
Shi da wa da wa yake zaune a cikin sel ɗin nan ne?
Ranki daɗe, tun da aka kulle shi kaɗai ne a wajen, ba wanda aka hana shi tare da shi.
Amma fa ina ganin wannan ya mutu fa. Ya mutu, ya mutu.
Lani, karɓi alawan nan. Ki tabbatar da cewa kin bashi, kuma ki sauya yanayinki ta yacce ba za a gane cewa akwai wani abu a cikin abin wannan alawa.
To shikenan.
Babawo, ina ka samo wannan bidiyon?
Ni kuma sarkin shige-shige? Aikin sanni ba na zama.
To ya kamata dai ka yi a hankali, don wata rana za ka kai kanka inda ba za ka iya fitowa ba.
A'a, sai dai in je in jajibo abin da zai taimake ni. In je ni kwatsam a cikin muryar Amurka. Kin ga kuwa in kwane haka ai fata ya cimma ya kai ga mizani. Kai, Allah Ubangiji ka amsa mun. A ce ga ni ga Turawa suna turanci, ina turanci, su faɗa na maida. Kidi Allah bature ya ce mini, "Babawo, go and finish your report." No, sir. Let me finish my record first. Aiki sai wanda ya ci gaba in gaya miki. Ai ni na san ni mai wallahi ni mai nasara ne. Wata rana a kwana a tashi za ki ji ana ku daina raina allura ƙarfe ce.
Kada ku sha'afa masu sauraron mu. Kuna sauraron daɗaɗɗen fayafaye daga Haske Rediyo, Haske hasken al'umma. Mita 92.7. Kuna tare da ni Farida a cikin zango na farko na gabatar da shirye-shiryen wannan rana. Sai ku gyara zama nan da minti 7 domin sauraron shirin nan namu mai farin jini na masoyiyar masoyi wanda ni Farida nake gabatarwa. Amma kafin nan ku ci gaba da shaƙatawa da fayafayen waƙoƙi na Rediyo Haske. Hello, maraba, namaste. Oh oh. Babawo, wai yaushe za ka yi hankali ka daina yin abin da kake yi? Ka daina yin aikin jarida bisa ganganci.
Farida, ba dai saboda Babawo ba ne kika ce kina son gani na za mu yi magana.
Ka yi haƙuri, a kan shi ne. Saboda ya samu wani faifan bidiyo ne mai ƙarfi, ya kamata a yi magana a kan shi.
Dakata Farida, duk wani shirgi da ya shafi Babawo ba na so kina danganta ni da shi. Mutumin da na taimaka masa na ɗauke shi aiki, amma dalilin haka ya nemi ya kashe min aure? Shi ne yanzu zaki kama shi kice za mu yi magana?
Ranka daɗe, ka haƙuri. Ni wallahi ban san dan na tura wa matarka bidiyon ka kai da wata kuna hira zai tada ƙura ba.
Ƙarya kake. Ai rubuta mata kai cewa ga wacce muke keɓewa da ita a koda yaushe na zauna. Kin ga Farida, ke 'yar jarida ce mai ƙwazo. Don haka ki daina biye wannan shashashan wanda na sani kin sani duniya ta sani. Yayi aiki a gidajen jarida sun fi guda 9 kuma duka korarsa kai. Farida, alaƙar ki da Babawo ba za ta taɓa haifar miki da mai ido ba. Don haka kada ki sake kawo min maganar sanan wajen. Kin ji na faɗa miki?
Shikenan.
Ka yi wa kanka asarar labarin da za ka ci nasara da shi ka samu award. Don ka buga wannan ko ina da ina da ka sani na duniya jarida ma za a nemo ka. Rabu da shi Farida. Wannan labarin na BOA zan shirya wa da shi. Kar ki damu. Ki kuma kawai ki bar maganar kawai, kar ki damu. In na samu kuɗin ma zan zo in ba ki kaso mai gwaɓi a ciki, ke ma ki je ki buɗe gurin kiwon dodon koɗi, don na ji an ce ana samun kuɗi a shi.
Dodon koɗi kuma?
Eh. Amma ba za ki iya ba, ba sai ki kama yin sana'ar yankan farce ba na mata. Ki dinga bi gida gida kina yanke ƙumba. Zan baki ki zauna haka ne?
Daga abin arziki kuma?
Zan wuce. Ni dai ba ni iyawa zama da gaba, ko ana so dole mu zauna.
Ya, ka same shi kuwa?
Har yanzu wayar a kashe take. Na yi shiga ko ina.
Ni fa gaskiya na fara tsorata fa. Saboda kamar haka ne aka fara akan Jadda. Gashi har yanzu an yi cigiyan, an yi cigiyan, an gaji. Har yanzu shiru kuma babu wani labari.
Ya abin da ya fi ban mamaki. Akwai bayani mai mahimmanci akan Dr. Lawiza da Madugu da nake so in bashi. Ya san mahimmancin bayanan kuma shi kaɗai zan ba wa bayanan. Mun yi alkawari za mu haɗu awa 2 kafin yanzu. Wayarsa ba ta shiga, ba a san inda yake ba. Gidansu ma ba su san inda yake ba. To abin da nake tsoro ko dai yana cikin wata matsala ko wani halin.
To ka san me zai faru? In dai haka ne ko bari in fita. Zan je in duba shi a gida. Sannan zan biya duk irin guraren da muka saba haɗuwa. Tunda mun kira mun kira wayan shi ba mu same shi ba.
Haka ne. Haka ma ka kula saboda na fahimci yanzu duk wani wanda ya shafi ko ya shafi wani dole yana cikin barazana. Kula kai ma.
Ba ku bai insha Allah, Allah na tare da mu.
Sharfadi zan kira ka ko kuma mai sa'i. Ko kuma na kira ka da kiyashi mai jawo kansa abin da ya fi ƙarfinsa. Da za ka taimaki kanka, ka faɗa mana password ɗinka, da ka samu sauƙi. Amma ina so ka sani, idan har muka gano da kanmu, tabbas sai mun tona maka asiri. Duniya ta gano wane ne kai. Sannan kuma mu ɓata maka suna.
Na yi miki kama da wanda za ki razana, ko na yi miki kama da wanda za ki tsorata? Babu wani mahalukin da ya san ji tsoronsa, in dai mutum ne ko aljanni shi. Ballantana ke da kika kasa yin gaba da gaba da ni, sai ta baya kika cin mun da yaudara.
Bari na koya maka wani darasin rayuwa, Sharfaɗi. Zama da mayaudarin mutum ba matsala ba ne. Babban matsala ita ce zama da wanda ba mayaudari ba. Shi mayaudari, ka san cewa dole wata rana zai yaudare ka saboda halin shi ne. Shi wanda ba mayaudari ba, za ka saki jiki ne da shi, kuma wata rana zai iya rikida ya zama mayaudara.
Wannan abu bai daɗi ba. Likita ya tabbatar mana da mutuwar Kaskas. Amma yanzu abin da nake so da ku, ina so ku faɗa min gaskiya domin in san hanyar da zan ba ku kariya.
Ranka ya daɗe. Ban gane abin da kake faɗa ba.
Wace irin kariya? Mu fa yanda aka ce aka ba mu umarni muka je muka kamo Kaskas, muka kai shi sel, muka ajiye shi a gurin toro. Ba mu ƙara komawa mun ga Kaskas ba sai lokacin da aka ce mana mu fito da shi daga sel. Muka je kuma ba wanda ya sa hannu a jikin Kaskas.
To shikenan, sai ku za ku yi min gaddama.
No sir. Ban gane ba. Ya za ka dinga ɗora mana abin da ba mu sani ba? I'm sorry sir.
To ya mutu under your care. Sannan kuma likitoci sun tabbatar mana da cewar dukan da aka yi masa mai tsanani shine ya sanadin rayuwarsa.
No. No, sir, no.
Police! He is under arrest. Ku kama mun shi ku tafi.
What, sir?
Ku tafi da shi.
Na kasance a cikin farin ciki yau. Ya kamata kowannen ku ya ji daɗin morewar rayuwarsa. Zan ba ku $500 kowane mutum ɗaya.
Yes, boss. Tuwale. Akwai rubutu.
Yes, boss. Man dey boss.
Akwai rubutu yau.
Tuwale, boss. Tuwale.
Akwai rubutu yau.
Tuwale, boss.
Allah ka.
Sarki Mabo, Sarki Mabo,
Sarki Mabo, Sarki Mabo, Sarki Mabo, Mabo, Sarki Mabo, Mabo,
Sarki Sarki Mabo.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Sarki.
Ku ba mu guri. Sarki,
Babu.
na yi amfani da duk waɗansu bayanai da kai mun na gano babban dalilin da ya sa Madugu ya kere maka. Babban matsalar da aka samu ita ce, shi Madugu da ƙwaƙwalwa yake yaƙar ka, kai kuma kana yaƙarsa ne da ƙarfin dantse. Wannan dalilin ne ya sa sai ya ɗauke ƙafarsa daga guri kai kuma kake iya saka taka. Sannan yana yi maka lissafin kurege ta hanyar haƙa ramuka waje-waje guri-guri yadda duk tarkon da za ka ɗana masa ba za ka iya taɓa kama shi ba. Sannan kafin na tafi gidan yari muna iya sai da tabar wiwi buhu 300, 400, 450 zuwa 500. To amma yanzu fa
150 muke iya fitarwa.
me yasa? Saboda Madugu ya kama duk waɗansu ƙananu-ƙananun diloli na can ƙasa-ƙasa. Yana ba su kulawa, yana yi musu rage akan kayan da suke saya. Sannan ko da daga ɗaya daga cikinsu NDLEA ta kama ɗaya daga ciki, zai tsaya tsayin daka hannu da ƙarfi da aljihunsa ya karɓi ɗaya daga ya karɓe su. Sannan idan ya karɓo su zai ja wasu a jiki.
Yanzu duk na ji wannan matsalolin. Menene solution? Ina son komai ya koma kamar da yadda muke business.
Hanya biyu ce. Ya zama dole mu samu ɗan leƙen asiri daga gidan Madugu. Hanya ta biyu kuma ya zama dole mu linka ƙananan dilolinmu mu nemo daga duk inda suke. Sannan mu linka return ɗin. Wannan shine mafarin tafiya.
تيفو يقدمه جمهور الهلال في استاد الملك فهد هنا في الدرة، هذا الملعب الذي
Shit.
لفريق النصر سافيتش.
Amma Baba, wace data ce wannan na ganta mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba waya kake gani.
Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da za ka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Za ka kuma iya tallata hajarka a kan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓinmu.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi.
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Sassauci Islamic Medicine shine mafita. Sassauci Islamic Medicine shine mafita. Sassauci Islamic Medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic Medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci Medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic Medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Ha, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ai targaɗe dama sai an ji zafi dole. A'a, ka yi haƙuri ka ji.
Sannu.
Sannu ka ji, sannu, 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 sannu.
Maro.
Kai, babawo, ba ka ga Maryam ba ne ka koma?
Na baba. Na mantuwa ne dama zan je in ɗauko abu na manta a can abu.
Ina zuwa. To, kaga, ka je gida a yi ruwan ɗumi. In an dafa ruwan ɗumi a sa gishiri a dinga gasa maka.
Sannu kaji? Zo mu je raka ka.
Kaga, ƙyale shi, zo. Maryam, ga babawo bai ƙorafinki.
Na'am. Wallahi baba, kusan wata 2 kenan har yanzu bai je wuri na zance ba. Kuma watan da aka sa mana aure ya kama.
Babawo, ka ji abin da ta ce?
Na ji. Dama ina da wasu labarai da nake ɗan sauraro na har haɗa. To akwai babban cikinsu labarin wanda shine zai zama silar ɗaukaka ta idan Allah ya ba da iko. To wannan nake jira ya haɗu sai mu zo a komai da komai a biki ta yadda ba zan ji komai ma a jikina ba, ba tare da kamar na kashe kuɗi ba.
Babawo, yanzu jiran ka za mu yi har sai ka gama buga labarin sannan a zo a yi magana auren? Ka mai da mu shashashu?
Yanzu ba a yi lefen ma akan maganar lefen ma nake kuma ba a fara haɗawa ba. To in na buga labarin zai bani gudunmuwa ne komai, amma dai yanzu ina da wata 45 da nake so in je in samu ko a tamfa bici a siyo.
A tamfa biyu? Wai Maryam, Maryam, Babawo, me 45?
4,500.
Sannu mai gida.
Yawwa, amarya ta ta kaina. Amarya ba kya nufi ko kin kashe ɗan masu gida.
Wani ɗan masu gidan ba?
Magana ka ce wannan? Ko tawa?
Allah huci zuciyarka.
Kar ka kuma samun baki ina irin wannan magana.
Babawo, ka ɗauki wancan bokitin ka je ka ɗebo min ruwa.
Me? Ka ji fa?
Kai, wannan ba uwarka bace ne?
Allah ya ji kan gogo. Allah ya ji kan gogo.
Ka gani ko? Ai ya raina ne a gidan nan saboda baya ɗauka na a matsayin kamar ni ce mahaifiyar shi.
Ah, dama, dama.
Babawo, dan ka gan ku kai ɗaya da ita ka raina ta ko kuwa rashin ɗiban albarka ne za ka yi min? Don abin da ka raina ni ita ka raina, in ka raina ta ni ka raina. Uwa take gare ka.
Baba dai kai ba zan raina ka ba, amma
Matar ubanka fa ubanka uwarka ce. Ko a ina kuma.
A wani garin ba.
To nan garin naku ba su da ladabi da biyayya ba a haka?
In baba, yanzu dai ina da wata 100. A sa wani ya ɗebo.
Wato ba za ka ɗebo ruwan ba. Babawo.
Yanzu ba za ka ɗibo min ruwan ba.
Baba ina wuni? Kai mai kin faɗa?
Sai ma na fita na je na nemo yaron to.
Ya wuce wai. Goodbye.
Ka gani ko?
Wai ma ba ke ce uwarsa ba. Wai uwarsa tana kabari. Ni ike gaya wa haka. Mu ne fa muka je muka binne uwar tasa, amma yau ike tuna min wai uwarsa na kabari. Saboda ya raina ni.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zangon shirin namu na farko. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da ni. Yanzu zan sada ku da abokin aikina Aliyu Ali don gudanar da shirye-shiryen gidan rediyon mu Haske, hasken al'umma.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida,
Wato ina gaya miki, mission is accomplished. Yanzu haka gawar Kaskas tana cin a mutuwari. Kuma ba ma fa ajiye ta kaɗai aka yi ba. Su kansu sauran aka kama su aka taɗima, aka taɗima. Ana zargin su da cewa sun kashe shi da duka. Suna can an yi ram da su.
Very nice job. Ba ku taɓa failing ɗina ba kai da Wazobiya.
Wane mu?
Shi yasa nake jin daɗin aiki da ku.
Ba muna jin dumus.
Dole ma na sa a ƙara muku return.
Kai, na gama da wannan.
Me kake a nan wurin? Kana kallon mutane.
Wow.
Allah in ji halo.
Kai ma ka san baka da damuwa, ka je kawai.
Kai, zan dinga yin kai kamar awon gwamnati. Ina kallon mutane.
Good job. Maza kai copy ɗin duka data ɗin. I need everything.
Okay.
Yauwa, to yanzu kai offline ɗin wayarsa sannan ka bani.
Kai, banza da Allah, ina ka tafi ka je ka ce wayar ka haka?
Lokaci ya riga da ya ƙure Sadiq. Nan da 'yan mintuna kaɗan za mu tona masa asiri. Duniya ta san kowaye Mr. E.
Hai, su wane ne ku? Wace ce ke? Kina mace har kika samu ƙarfin gwiwa iya faɗa haka?
Da za ka yi kyan kai, da sai ka fara rawaito labarin a gidan rediyon ku kafin sauran kafafen yaɗa labarai su fara rawaitowa.
Idan wani abu ya same shi, na rantse.
Sadiq, kada ka yi saurin ja mana jafa'i. Ka jira sai mun yakushe ka tukunna. Domin kuwa ina mai baka shawara, ka tanaji abinci mai tarin yawa da mutane za su ci a taron da za a yi a ƙofar gidan. Domin kuwa saura ƙiris za ka yi baƙi da yawa da za su zo su taya ka zama, su ci kuma su sha.
Ko ban san ki ba, tabbas zan gano inda kike. Idan kuka yi min wani abu, sai ki rabu da farin ciki. Dama ai an ce idan ganga ta zo fashewa ta fi zaƙi. Na gargaɗi.
Mr. A, ina fata dai ka shirya zama celebrity.
Hai, ni ko ba zan shiga garin nan ba fa. Ba fa zan shiga garin nan ba.
Lafiya kuwa baba?
Lafiya lau, ba zan shiga garin nan ba. Kai, in ka samu wuri can ka faka. Na fa ce miki ba zan shiga garin nan ba. Yawwa.
Haba dan Allah baba.
Shin ba ni na gaya miki ba? Ani na gaya miki. Ba zan shiga garin nan ba. Kawai ki ƙyale ni. Ba zan shiga cikin garin ba.
Lafiya baba?
Aliya, ni kanan ne ba na son zuwa, ba na son shiga kanan nan kwata-kwata. In na shiga kanan nan, wallahi ban san da wani ido zan kalli a wani ba. Saboda akwai wa'ansu abubuwa wanda ba na so su bayyana.
Haba dan Allah dan Annabi baba, mun yi maganar nan mun sake maimaitawa, mun sake maimaitawa. Na gaya maka babu abin da zai faru. Ka bar mun komai a hannuna. Babu abin da yayana zai yi wallahi.
In Aliya, ba za ki iya fahimtar tsanar da Awali ya mana ba. Ya taɓa ba wani direba abokina saƙo ya ce muddin idan shi ido na sai ya kashe ni. Kina ji? Sannan saboda ya yanke wasu hudda da ni, ya canza sunan shi Awali ya koma Madugu.
Baba dan Allah ka bar maganar nan, gaba ɗaya maganar nan fa ya wuce. Na gaya maka yana jin magana ta sosai. Kuma saboda haka ma na sa Baba Talatu ta je ta jira mu a gida. Dan Allah baba kai haƙuri ka.
Ke kina ganin ya wuce?
Ya wuce wallahi baba.
Ba komai?
Ba komai wallahi.
Ina jin ku.
Ana gafarta malam. Barka da yamma.
Yau lafiya nan.
Mai girma memba ne ya aiko mu. Mu zo mu gaishe ka, sannan kuma ya ce mu kawo ma wannan saƙon. Sannan kuma idan Allah ya kai mu da daddare za a kawai kayan abinci da ya tanada za a kawo maka. Sannan kuma muna buƙatar addu'arka da kuma goyon bayanka.
To, da farko dai alhamdulillah hamdan kasiran. Ina godiya sosai da wannan karrama da ake. Sannan na son ku sani cewa kamata yi ku nemi goyon bayan talakawa. Wannan kuɗin da kuka kawo min yanzu, ku raba wa talakawa su kai bakinsu. Wallahi ba na ko shakka a yau Akwai talakan da bai karya kumallo ba, kuma ba zai samu abincin rana ba, kuma ba zai ci abincin dare ba. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Saboda ina neman da ku ji tsoron Allah, ku sa adalci a cikin zukatanku.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni?
A'a, dan Allah kin ga ki haƙuri. Farida, kin ga fa kasuwa zan koma. Kawai gudowa ne dan in zo in ɗauko kin kawo ki gida.
To shi kenan.
Ah, yanzu kina ji? Yanzu bari in shiga in gaishe da malam sai in dawo.
To ina jiran ka.
Bari in shiga.
Idan kuka yi haka, nasara ce za ta dinga bibiye ku da ƙafarta, ba ku riƙa bibiya kuna bin miyagun hanyoyi irin waɗannan da ba su dace da ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu.
Yawa.
Sannu. Allah ina ne?
A lafiya ka?
An yi lafiya?
Alhamdulillah.
A gida.
Alhamdulillah.
Dama haka ne sai bari in shigo in gaishe da kai.
Ya yi kyau sosai, Allah ya albarka.
Amin amin malam.
Allah ya albarka.
Na gode.
Ba laifi.
A tashi lafiya.
Sannan ku ɗauki wannan kuɗin ku je ku kai masa. Ku gaya masa cewa ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba na siyasa, ba na ra'ayin siyasa, bai kamata i tsindima ni a cikin harkar siyasa ba. Kuna ji?
To ni na dawo. Ah, kin san ba zama ba ne ya kawo ni. Zan tafi, kin san kasuwa ana jira na.
Amma dai an jima za ka dawo.
Eh, zan dawo. Saboda ni kaina ban gaji da kallon fuskar nan taki ba.
Farida, ina son ki sanarwa da wannan yaron Saminu gaya wa iyayensa su kawo sadakin ki na aure. Ni ban yarda da komai ba a sha'anin aure, shi na sani kamar yadda shari'a ta tanada. A kin ji?
Zan gaya mishi insha Allah.
Ki taya ta washe bakin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama. Ai ne.
Lafiya lau Sadiq.
An yi da lafiya.
An dawo?
Wallahi wanki ake?
Ya aiki?
Wallahi aiki da godiya. Za in ƙara samu.
A'a. Kai fa matsalar ka kenan, ba za ka bari in dan motsa jikina ba, ka bar ni in yi.
A to sai a ki samun lada. Hello Ahmad.
Sadiq, an yanka ta ƙarshe yanzu yanzu gidan talabijin shi ba ya suke tattanar cewa Mr. A dai shi ne labbai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna ina ku? Suna nuna zuwa.
To ina kuma za ka da?
Kana ji? Yanzu kun samu wani labari akan halin da yake ciki? Ina zuwa. Ai, me haɗa ka da wayancan?
Da aka tashi ne suka su gani gida suka bani alawa.
Ka ci? Wannan fa?
Su suka bani.
Ba na ana ka karɓa abu a gurin mutumin da baka sani ba.
Su suka yi kai ne ka turo su.
Tuni dai aka fara kiraye-kiraye lallai a kama Aliyu Sharfadi wanda aka fi sani da Mr. AA, Mr. A a ɓoye. Wasu kuma na ganin abin da Mr. A ya yi daidai ne, bai kamata a yi mai komai ba domin ya ba da gudunmawa wajen ceto al'ummar gari.
Saboda haka duk wanda ya kuma baka wani abu kakkaci. Kaji? Tashi ka je ciki ta cire maka riga.
Kai! Kai Haidar! Kai Haidar!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai Haidar!
Sadiq.
Haidar!
Tashi!
Haidar!
Kai!
Mu tafi. Da koma da mayafi, da koma mayafi. Ngo Sadiq, riƙe shi, riƙe shi. Bani, bani, ban hijabi na.
Fulani yaya?
Mun gama aiki.
Yaron ya mutu?
Ya sha alawa, mun ajiye shi a ƙofar gidansu.
Tambayar ku nake, ya mutu ko bai mutu ba?
Na tabbata zai mutu.
Wannan aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Wajibi ne sai mun tsaya mun yi shi yadda ya dace. Dole ne ku tabbatar da cewa yaron nan ya mutu kafin na sanar da Zubi.
Fulani ko kina ganin mu koma?
Ne mu koma.
Shikenan mu koma, kai ka juya da mu mu koma.
Babu ni babu mai son kuma ba na son shi, mai ƙaunar ku ba na ƙaunar shi.
Haba Ma'azu.
Ke.
Haba Ma'azu.
Ke.
Me muka yi maka ni da
Ke kika samu Ma'azu? Ke kika samu Ma'azu? Ki saka mana na ce. Babu ni babu mai son kuma ba na son shi, mai ƙaunar ku ba na ƙaunar shi. Saboda haka zan tafi can wajen masoyiyata. Ku ci gaba da zaman a
Saboda wannan matar da ka ajiye, Ladi.
Ai wancan matar ta ninka ki, ta ƙara ninka ki, ta kuma ninninka ki so ninkin ba ninki. Kawai ki sake ni, ki saka min ba za ki saki ba.
Da annabi kai haƙuri kana muna ƙaunar ka, muna son ka fa.
Ni ba na son ku, ba na ƙaunan ku, mai ƙaunan ku ma ba na ƙaunan shi, saboda ƙauna ba na son ki gaya min zancen ƙauna.
Yawwa, ke ya ake ciki?
Binciken da muka yi a kan shi, an ba shi guba ne ya sha, wacce ta tsitsinka mai hanji. Ku yi haƙuri, Allah mai cikawa.
Ya mutu. Wannan wani irin rashin imani ne? Za a ci da ƙaramin yaro guba a rayuwar nan. Wannan wani irin. Mama! Mama! Tashi, tashi mashin din, tashi mashin din. Tashi, tashi.
Ya ake ciki Fulani, yaron ya mutu?
Yaron ya mutu, su ma kuma sun mutu. Ku ne akan jadawali na gaba.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zurot. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.
Ita gaskiya ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko bayan ranka a furta. Wane ne, menene, yaushe ne, a ina ne, wane ne ɗan jarida, ɗan jarida.